Ana sallama wani, ana ɗora wani, ana ba wani, ana hana wani. Haka duniyar take gaba ɗaya, ba za a tsaya a hali ɗaya ba. Duk damuwar da kake ciki, wani yau bai da damuwar. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aish ma yashu wa ma yatakaddaru, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Duniya haka take jujjuyawa. Wannan juyin, kayi plan ɗinka, kayi shirinka, long term plan, short term plan, medium term plan, duk ka gama shirye-shiryenka, sai Allah ya kawo maka akasin abin da ka tsara. To ya za a kenan? Sai ka ce qadarullah wa ma sha'a fa'al. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kulli khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jaz. Wa in asabaka shay'un fala taqul law, fa inna law taftahu amala ash-shaytan, walakin qul ma sha Allah, qadarullah wa ma sha'a fa'al. In abu ya zo maka akasin yadda ka tsara, ka gama plan ɗinka, ka gama shirinka, ka gama tanadinka, ka gama tsarinka, sai wannan tsarin ya kare, akasin sa ya zo, sai ka ce masha Allah, qadarullah wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara. To ba za ka yi ciwon zuciya ba, ba za ka mutu da bakin ciki ba, ba za ka rasa ka je ka kashe kanka ba, ba za ka je ka dora ma wani laifin samun ka ko rashin ka ba. Ka san komai daga Allah yake, mu sababi muke riƙewa. Zuwa kasuwa sababi ne, amma arzikin na hannun Allah. Cin abinci sababi ne, amma ƙoshin na hannun Allah. Saduwa da iyali sababi ne, amma samun ɗan sai Allah ya bayar. Wani ya sadu sau 1000 ba ma ba a yi cikin ba, wani sai sau ɗaya ya haifi 'ya'ya biyu. Wani sai je kasuwa sau 1000 bai samu ko kwabo ba, wani sai zuwa ɗaya sai ya samu ribar da ya fi shekara 30 wani bai sami irin ta ba. Zuwa makaranta sababi ne, Allah ke bada ilimin. Wani sai ya riga ka zuwa makaranta, ka zo daga baya ka wuce shi. Dan adam yakan yi daraja, yakan yi kima, yakan yi sama, yakan yi ƙasa. Za a samu mutum 1000 ba su kai ɗaya ba, a samu ɗayan da ya fi 1000. Duk wannan kaddara ce, yadda ta zo a karɓe ta. Ka so baki, sai Allah ya baka fari. Ka so mace, sai Allah ya baka namiji. Sai ka gode wa Allah. Kai kama yadda da Allah yake shi ne matakin kaddara na farko. Yanzu sai ya ce ina ma an yi ni dogo, gajeren ma yayi. Ina ma an yi gajere, dogon da aka yi ka yayi. Ina ma an yi siriri, mai kiba da aka yi ka yayi haka. Ina ma an yi ni fari, bakin ma yayi kyau. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ina ma a China aka yi ni, a Najeriya ma yayi kyau. Dan kaga wata ƙasa suna cin daɗi ko ba su da imani, ba a nan duniya suke ci ba, lahira wuta za su tafi. Ka je ka tarar da mutum yana bautar gunki amma yana da ilimin kimiyya, sai ya burge ka. Mu abin da yake fara burge mu ga mutum addininsa. Ƙara in shiga talauci ina da addini da shiga arziki ina kafiri. Na ba amfanin arziki ana kafirci kuma. Don haka kafirai su daina burge ku. Allah ya ce su daina ɗaukan hankalinku. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wa naru masawal lahum. Qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Allah ya ce ji daɗin ka ka more, amma dan kaɗan ne, in ka zo lahira wuta zan saka tunda baka yi imani ba. Wanda bai imani ba. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun. Saboda haka imani shine babban arziki. Imani da waɗannan su ne ake kiran maza su yi, mata su yi, ko?